Wani malami wanda ake kiransa Asadus Sunnah a Kaduna, a satin nan labarin da ya bayar, duk mai hankali, duk mai nazari, duk mai basira, in ya saurari wannan zancen nasa, to zai gane cewa lallai kasarmu muna cikin halaka wanda ba mu da masira sai dai mu koma ga Allah. Yana maganan cewa sun je sun ga Bello Turji sau uku, shi da kansa a cikin kwamiti sun je sun gana da Bello Turji sau uku. A kasan da muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da SS, muna da DSS, muna da dukkanin jami'un tsaro, sojoji na sama da na kasa da na ruwa, amma ba su iya gano inda Bello Turji yake ba. Sai wasu kwamiti na tsirarun mutane wanda ba su da komai na security, su sun samu daman ganin Bello Turji har so uku. Kai, wannan abin takaici ne, wannan abin takaici ne. To daga nan kasancewa to mun sallama daga samun zaman lafiya, mun sallama shugabanninmu ba za su iya su yi komai ba. In dai su Asadus Sunnah da kwamitinsu za su iya su je su ga Bello Turji, sun san inda yake, su shiga mota, su shiga, su haye kogi, su hau mashin, su je su samu inda Bello Turji yake, su gana da shi, su sake komawa su gana da shi, su sake komawa su gana da shi. Sojojinmu a irin ci gaba irin na duniya da irin na communication da irin jiragen sama da abubuwa da aikin irin na security na DSS da SS da korewarsu da binciko duk inda kake a kama ka, ya Bello Turji ya gagare su, amma wasu da ba kowa ba za su je su gan shi. Kai, wannan abun kunya ne ga National Security Advisor, wannan abun kunya ne ga ministan tsaro, wannan abun kunya ne ga ministan tsaro kuma ƙarami, don ministocin guda biyu ne. Wayannan mutane abun kunya ne a tare da ku. Wannan kalamun da wannan ya fitar da shi, to da sun san abin da ya mayar da su, wallahi tallahi da za kamata su yi resign su bar aikinsu. Ba su cancanci wannan makamin da suke kai ba, ba su cancanta ba. Yanzu ba ko ba komai, wannan mulkin sabuwa shekarar ta biyu, har yau har gobe, har yau har gobe, ba ranar da ba a kashe mutum a Zamfara, Katsina, Sokoto da Katsina. Ba ranar da yanzu nan kafin in fita a gida na gani a BBC, matayen Sokoto a yau sun fito sun yi zanga-zanga saboda rashin zaman lafiya. To don girman Allah, wani irin kasa muke ciki? Amma fa tattare da fa yau wayanka idan ya faɗi, za ka je wajen 'yan sanda ka kai musu kwalin, su yi tracking, su gane cewa kana anguwa kaza, kana guri kaza, kana gida kaza, a zo a kama ka. A za a yi tracking. Yau a wurin duniyan da muke ciki kenan. Saboda haka abin da wannan mamakin da yake ba mu shine lalle shugabanninmu ba su da kishin rayukan al'ummansu da dukiyoyinsu da halayen da muke ciki.